Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mustapha ya doshi hanyar cikin gida yana ta sake-sake a zuciyar shi. Ko da ya shiga falo bai tsaya ba, ya shigewar shi cikin ɗakin shi. Anty Umaima ganin yadda ya shigo kamar yanayin shi ya canza, ya sa ta bi bayan mijinta ta ji ko lafiya. Tana shiga ta same shi kan gado kwance, idon shi sama yana nazari. Ta ce, "Abban Khadija, lafiya na ga ka shigo yanayinka duk ya canza?" Ya ce, "Lafiya lau, kawai Dr. Sadiq ne ya bani tausayi matuƙa. Saboda na hango soyayyar Salma mai tsanani a cikin ƙwayar idanun shi, gashi an yi rashin dace, da alama ita kuma bai mata ba saboda ta ce mishi an mata miji." Anty Umaima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Abban Khadija, ka dai san halin Salma. Ta ce mishi haka ne kawai don ta nisanta kanta da shi, amma ba wani miji da aka yi mata." Mustapha ya yi nisa ya ce, "Salma manya, ita kowane irin miji take so, don dai Dr. Sadiq bai da makusa, sannan ga shi da tsantseni a kan lamarin mata. Na yi mamaki ƙwarai da ya yi saurin kamuwa da ƙaunarta." Anty Umaima ta ce, "Na rasa gano me ke damun Salma, kowa ya zo ta ce bai mata ba. Allah dai ya tsare in ba aljani ya aure ta ba." Gaba ɗaya fuskar ta sauya kalar jimami, ta ƙara da cewa, "Ga ta da farin jinin maza, da wuya ta fita bata haɗu da wanda ya ce yana so ba." Mustapha ne sai ce, "Allah bai kawo ƙarshen abun ba, amma da lokaci ya yi ita da kanta za ta fiddo wanda take so." Anty Umaima ta ce, "Allah gwada min lokacin." Ya ce, "Amin, ai kamar gobe ne." To Allah ya ganar da ita gaskiya, don gaskiya tana da matsala. Me laifin Mustapha? Me laifin Dr. Sadiq? Mutum mai kirki. Mustapha ce, tunda ba ta so ai dole a ƙyale ta tunda ba a yi mata dole ba. Ni dai fata na kawai Allah ya bashi dangana, don kam ya zurma da yawa gaskiya. Ya ƙara magana yana murmushi. Umaima ta ce, "Ai irinsu ba su iya so ba, da a ce Salma za ta hankalta da ta mori miji." Mustapha ce, "Allah dai ya mata zaɓi na alkhairi." Ta ce, "Amin." Ta miƙe ta ce, "Bara in je in ga 'yan rainin hankalin." Ya ce, "Don Allah ki bi ta a sannu." Ta ce, "To sai a ƙyale ta tana iya shege daidai." Ya ce, "Ku yi mata uzuri, wataƙila ta san abin da ta taka." Ta ce, "Ni ma ko zan taka ta yau." Da sauri ta fita, ko da ta je ta iske Hafsat na rarrashin ta. Anty Umaima ta ja ta zauna kan kujera ta ɗauki tsawon minti 2 tana kallon su. Tun ta yi ajiyar zuciya ta ce wa Hafsat, "Me aka yi mata kike rarrashin ta? Don dokta ya ce yana son ta shine abin tashin hankali, to me kika fi shi da shi ne?" Ta ƙara da gyara zama ta ce, "Wallahi Salma, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Kar ki ga don Allah ya miki kyau ki zaci ke ce autar matan duniya. Maza suna son ki kina wulaƙanta su. To ki bi duniya a sannu yarinya. Dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Ki yi ƙoƙarin ki aje komai ki yi amfani da damar da Allah ya baki. Ki fiddo miji ki yi aure. In ba haka ba wallahi akwai ranar ƙin dillanci." Salma tana hawaye ta ce, "Tunda kuna fatar ku ganni cikin matsala ai dole ku riƙa cewa haka. To ni gaskiya ba yanzu ba. Ban ma sami daidai da ni ba ne. Da tuni na wuce wurin." Umaima ta yi mata kallon baki san ciwon kanki ba. Dr. Sadiq ɗin me gare shi da yanzu kika ce mishi an miki miji? Salma ta wani haɗa fuska ta ce, "Bai zo daidai yadda ra'ayina ba ne shi yasa." Umaima ta ƙara kallon ta da kyau ta ce, "Sannu 'yar gwal. To bara ki ji, wallahi kika yadda doctor ya suɓuce miki, kin yi wa kanki. Shawara ce, ruwanki, ki ɗauka ko ki watsar." Salma ta share hawayenta ta ce, "Rayuwa ta ce, a barni da abun da na zaɓa bai min ba ne, to sai in cuci kaina." Anty Umaima ta ce, "Don ana faɗa miki gaskiya shine zaki wa mutane rashin kunya? To an barki, ki je ki yi abin da kika ga zaki iya zai fishe ki. Wata rana da kanki zaki tuno irin wagga zama da muka yi muna faɗa miki gaskiya." Salma ta wani tura baki ta ce, "Ni dai ki yi haƙuri in na ɓata miki, amma ina son ku fahimce ni. Ba wai ina yi da gangan ba ne. Hasashena ne bai zo ba. In yanzu ya zo komai zai daidaita, ku yi min uzuri don Allah." Anty Umaima ta ce, "Mu dai muna miki addu'a Allah ya tsare ki da sharrin jinni." Salma ta yi dariya ta ce, "Kullum maganar ku ɗaya, aljani aljani. To ni ban da komai wallahi, da lokaci nake jira ya zo. Ku da kanku za ku dawo ku jinjina mini irin ƙoƙarin da na yi."
Anty Umaima ta ce, Allah ya shirye ki kuma ya sa ki dawo hanyar gaskiya. Salma ta yi Hafsat da tun ɗazu take sauraron su ta yi ajiyar zuciya ta ce, amin wallahi anty. Anty Umaima ta ce, ku je ku zubo abinci ku ci, ina son Abban Khadija ya kai ni gidan Gwaggo Haja in dubo wasu kaya da nake son in siya. In kuna zuwa sai mu je da ku gaba ɗaya, in kuma za ku zauna har mu dawo to. Salma da Hafsat suka haɗa baki suka ce, jira mu mu je muna zuwa. Anty Umaima ta ce, to ku ci abinci, bara in je in kimtsa su Junior. Ta ɗauke shi ta ja hannun Khadija suka shige ciki. Salma ta miƙe ta je kicin ta zubo musu abinci suka zauna suna ci suna ‘yar hirarsu. Suka ƙare lokacin sallah ya yi. Suka tashi suka ɗauro alwala suka yi sallah. Bayan sun ƙare ne suka ƙara yin makeup tare da fitowa harabar gida. Salma tana riƙe da hannun Khadija, Junior yana kafaɗar Hafsat. Har suka iso gindin motar, Yaya Mustapha ya fito ya tada mota, ya gyara mata zama. Anty Umaima ta rufe gida suka shishiga, ya ja mota suka miƙe hanya suna tafe suna ‘yar hirarsu har suka je gidan. Mai gadin gidan ya buɗe musu gate. Mustapha ya samu gefe ɗaya ya fakin suka fiffito suka shiga gaba ɗayansu. Aka bar Yaya Mustapha a waje, a zuwan sai an sanar da zuwan shi akan kafin ya shiga saboda bai san ya zai je ya same ya tadda su ba. Haka da kai yana da kyau Mustapha, saɓanin wasu mazan sai kawai su afka ba abun da ya dame su da a wani yanayi za su same ka, su dai kawai sun faɗo ko ba zumuntar iya bare na Abba. Hakan gaskiya bai dace ba, maza a kula, ko ɗakin mahaifiyarka ne yana da kyau ka jira a baka umarni kafin ka shiga saboda gudun ganin abun da bai kamata a ce ka gani ba. Suka na shiga ɗauke da sallama a bakinsu. Gwaggo Haja tana murmushin ganin ‘ya'yanta don mace ce mai son zumunci. Suka zazzauna suna gaishe ta, ta amsa ɗauke da fara'a a fuska ta ce, Umaima, ina kika tsinto min ‘'yan biyun Yaya Fatima? Umaima ta ce, yau ziyara suka kawo min. Gwaggo ta ce wa Hafsat, kawo mini mai gidana in gan shi, duk da yau bai kawo cefane ba. Duka suka yi dariya. Hafsat ta yi dariya ta ce, ai Gwaggo sai dai in ɗan aiken saƙon ne bai iso ba. Gwaggo tana dariya ta ce, lallai kam bai zo ba, wataƙila sai nan da shekara 20. Dukkansu suka ƙara fashewa da dariya. Nan ne Umaima ta ce, Gwaggo, tare muke da Abban Khadija. Gwaggo ta ce, ka ji ja'ira, shine kika ƙi faɗi da wuri kika sa aka bar shi a waje, ke Salma je ki shigo da shi. Kafin ya shigo, hijabinta na kan kujera, da alama da shi ta ƙare sallah don ma a kan sallaya suka isko ta zaune tana ta jawo ta saka. Salma ta yi hanzarin tashi ta fita, minti 2 sai gashi ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama ya samu wuri ya zauna suka fara gaisawa da Gwaggo. Bayan sun ƙare ne take cewa, ashe tare kuke, ka yi haƙuri kar ka ga an barka waje. Ya yi hanzarin cewa, ba komai Gwaggo. Salma ta ce, Gwaggo, ina Asma'u? Gwaggo ta ce, tana makaranta amma insha Allahu zuwa nan kaɗan za ku ganta. Suka haɗa bakin cewa Allah ya dawo da ita lafiya. Gwaggo ta ce, amin don nabiyin rahmati. Umaima ta ce, Gwaggo, kayan na zo na ɗiba. Gwaggo ta ce, kin ga wasu can, ɗauko su ki duba, bara in je cikin kwaso miki wasu. Ta yi nuni da kan ɗaya kujeran da kayan suke jibge, ta tashi za ta shiga. Hafsat ta yi hanzarin miƙewa ita ma Salma suka ce, Gwaggo, ki yi zaman ki bara mu ɗauko. Gwaggo ta ce, to mu je in gwada muku saboda wanda za ku ɗauko. Gwaggo ta shirya suka bi ta a baya, sai ga su ɗauke da lodin kaya suka jibge tsakiyar falo. Anty Umaima ta ce, ku taya ni zaɓa. Nan kowa ya ce wagga atamfa ta yi, sai mai cewa wow, wagga lace ma ta yi. Suna cikin zaɓen sai ga Asma'u a guje tana faɗin, Anty Umaima oyoyo, saboda ta ga motar Mustapha kafin ta shigo. Tana zuwa ta yi turus ganin su Hafsat ta ce, a gaishe ku mutanen surprise. Dukansu suka tashi suka rungume ta suna murnar ganin juna saboda an kwana biyu ba a haɗu ba. Ta juya ta ga Mustapha ta gaida shi. Asma'u ta ɗauki Khadija ta yi walaliya da ita ta ce, my beautiful baby, how far? Ta ɗauki Junior ta ce, abbanmu ya dai ka fara tashi tsaye don na san kai jarumi ne. Ta lakuce mishi hanci. Nan suka zube kan kujera dukansu da Salma suka bar zaɓar wa Umaima kayan suka buge da hira. Yaushe gamo ita kam ta zaɓar wa kanta. Nan Mustapha ya ciro kuɗi ya miƙa Umaima ce shi zai je waje har su ƙare.
Umaima ta ce, "To bara in yi wa Gwaggo magana ku yi sallama." Ta tashi ta shiga ciki, sai ga Gwaggo ta fito tana cewa, "La har ka tashi?" Mustapha ya ce, "Eh Gwaggo, akwai inda nake son na je." Gwaggo ta ƙara tambayar shi, "Za ka je ka dawo ne ko tare za ku?" Ya ce, "Eh, tare za mu." Gwaggo ta ce, "To sarakan zance, a katse hiran haka, a tashi kar ku ɓata mishi lokaci." Duk suka miƙe tsaye suna shirin fita. Umaima ta miƙa Gwaggo kuɗin ta ce, ta karɓa ta ce, "To yayi, sai mun yi waya." Dukkansu suka fito har da Gwaggo wurin rakiya har bakin mota su Salma suka shiga. Asma'u ta miƙo wa Hafsat Junior ta ce, "Guys, ku dube ni ranar Asabar in Allah ya kaimu zan shigo." Salma ta ce, "Allah ya sa da gaske, kar a ce da daɗin baki ne kika yi mana." Asma'u ta yi ‘yar dariya ta ce, "Allah da gaske zan shigo." Suka ce, "Allah ya kai mu." Nan suka yi sai anjima sai anjima. Mustapha ya tada mota suka lula. Bayan sun fara tafiya ne Umaima ta ga ya ɗau hanyar gidanta, sai ta yi hanzarin kallon shi ta ce, "Abban Khadija, ba tare za mu ajiye su gida ba?" Ya ce, "A'a, zan kai ki gida, zan kai ki saboda in har na ajiye su akwai inda zan je." Ta ce to, amma yanayinta ba ta so hakan ba don ta so a je da ita ta gaida ummanta. Suka kai ta gida, yana ajiye ta ya ɗauki hanyar gidan Salma. Suna tafe suna sauraron ƙira'a Sudais har suka isa gidan, yayi fakin suka fito. Suna fitowa suka hango wani ɗan matashin saurayi zaune kan mashin ɗin shi, a hankalin shi yana kan waya. Ko da suka zo suka wuce shi ta gaban shi, yayi hanzarin barin latsa wayar, ya soke wayar cikin aljihu ya ce musu salamu alaikum, Salma salamu alaikum. Salma ta ɗaga Salma da ke gaba ta yi mishi mugun kallo ta amsa ciki-ciki ta yi shigewar ta gida. Hafsat ta ɗan tsaya ta amsa mishi a mutunce. Lokacin ne Mustapha ya iso wurin matashin, ya bashi hannu suka yi musabaha. Bayan sun ƙare, Mustapha ya shige cikin gate ɗin gidan yana jiran a yi mishi iso ya shiga ya gaida Umma. Ita ma Hafsat har ta fara tafiya ya yi hanzarin cewa, "Malama Hafsat, wurin ki fa na zo. Na daɗe a nan tsaye ina neman yaro da zai kira min ke, sai gashi na tsinci dami a akala." Ya ƙare maganar yana murmushin jin daɗin ganinta. Ɗauke da mamaki a fuskarta ta ce, "Allah sarki, da fatar dai lafiya ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau." Ta saki fuska ta ce, "To alhamdulillah, me ke tafe da kai to?" Ya ce, "Na daɗe ina son in samu ganin ki saboda har ga Allah takun ki yake burge ni. Na yaba halinki da na kirki." Ta ce, "Allah sarki, na gode sosai, amma ka yi haƙuri, koyaushe abbanmu zai iya dawowa, in ya ganni a nan zai min faɗa. Gashi kuma yanzu muka dawo a unguwa. Na gaji, ka yi haƙuri zuwa wani lokaci." Ya ce, "Ba damuwa, ko hakan da kika yi ma ya wadatar, amma ina fatar a bani ɗan wani lokaci da zan dawo." Ta ce, "Ok, ba komi, za ka iya dawowa." Ya ce, "Nan da kwana 2 ya yi?" Ta ce, "Ok, za ka iya zuwa." Ya ce, "Godiya nake." Ta fara tafiya ta ce, "Ba komai." Yana kallon ta har ta shige gida, a ran shi yana ta jinjina irin girman mutunci ta. Ya tada mashin ɗin shi ya tafi yana ta annashuwa. Umma na ganin shigowar Salma ta ajiye aikin da take ta faɗa ɗaki neman hijabinta, don ta san tare suke da Mustapha, kasancewar kullum shi ke dawo da su idan sun je gida. Ko da Salma ta shiga ta faɗa wa Umma ga yaya Mustapha nan zai shigo, kai tsaye ta ce, "Ki ce masa ya shigo." Ta koma ta sanar da shi ya shigo. Bayan ya shige ta ɗan leƙa ta ga me ya tsaida Hafsat bata shigo ba. Ta hango ta suna ta murmushi da baƙonta, ta taɓe baki a fili ta furta cewa, "Rashin aikin yi." Ta wani mere ta shige cikin gida. Tana shiga Mustapha zai fito, har sun ƙare gaisawa da Umma, ta yi mishi Allah ya kiyaye ta nufi wurin Umma. Umma ta kasa nutsuwa ta ce, "Wai Salma, ina kika baro min ƴata? Naga har yanzu ban ga ta shigo ba." Salma ta ɗauki buta za ta shiga toilet ɗinsu da ke waje take faɗin, "Yanzu za ki ganta, ta ɗan tsaya suna gaisawa ne." Sai ko ga Hafsat ta yi sallama ta shigo. Nan take fuskar Umma ta washe ta ce, "Ke kam me ya tsaida ke har yanzu?" Hafsat cikin ladabi ta ce, "Umma, wani ne ya zo wurina ya zo. Wani ne ya zo wurina ya zo, shine na tsaya muka gaisa. Gudun in masa wulaƙanci ya ji ba daɗi, shi yasa kawai na tsaya muka gaisa." Umma ta ce, "To a dai kiyaye, kin san abban ku baya son kuna yawan hirar nan barkatai.
Hafsat ta ce, "Na sani Umma, shi sa ma na bashi uzuri don kar Abba ya dawo ya iske mu." Umma ta ce, "Ayi yayi ɗiyar ƙwarai, Allah ya muku albarka ya baku mazaje na gari." Hafsat ta ce amin, tare da Salma da ke fitowa toilet suka samu wuri suka zauna. Nan suke ba Umma labarin sun je gidan Gwaggo Hajja ta ce a gaishe ki. Umma ta ce, "Ina amsawa, kun kyauta." Hafsat ta ce, "Asma'u ma tana nan zuwa ranar Asabar." Umma ta ce, "Allah ya kai mu lafiya, ashe muna da baƙuwa." Salma ta yi hanzari tana faɗin, "Lallai kam suruka tana zuwa." Ta ƙare magana tana dariya. Umma ta yi mata daƙuwa ta ce, "Shaƙiyancin ya tashi ko?" Tana murmushi Hafsat ta ce, "To Umma, surukar taki ce, ke kunya ita kunya, dole ku dinga sa mu dariya." Ita ma ta ƙara magana tana fashewar da dariya. Umma ta ce, "Tunda har 'yar taka za mu yi da ku, bara in tashi in ba ku wuri." Suka haɗa baki suna cewa, "Yi haƙuri Umma, dawo mu yi hirar mu." Nan Umma ta dawo ta zauna suka ci gaba da hira. Suna cikin hira ne Umma ta ce, "Ab, kin ga na mance, ɗazu wani ya zo wurinki Salma, ya ce Salma aka ce masa baki nan, ya ba da saƙo a baki, ya ce in kin zo a baki ya ce miki a ce miki wanda ya biyo ku ne ranar da kuka shige na keke napep ba ku sani ba, ya biyo ku ya ga gidanku. Ko da nan an maida mishi kayan gudun kada abbanku ya yi faɗa, ko da aka je ya yi tafiyarsa." Hafsat ta ce, "La na gane shi." Tana dafe baki tana dariya ta ƙara da cewa, "Umma, shine wanda nake faɗa miki ranar ya biyo mu." Salma ta yi kicin kicin da fuska bata ce musu komai ba. Umma ta ce, "Oh, shi ne?" Hafsat ta ce, "Shi ne Umma." Umma ta ce, "To ko ya ce zai dawo gobe." Umma ta bai wa Hafsat umarnin ta shiga ɗaki ta ɗauko suna nan cikin leda. Hafsat ta miƙe tana dariya tana faɗin, "Lalle yau za mu dangwali arziki." Ta shige ɗaki sai ga ta fito da ledar ta ajiye kusa da Salma tana dariya. Ta ce, "Buɗe da kanki kar in riga ki gani." Salma ta buga mata tsaki ta miƙe tsaye ta kakkaɓe jiki tana ta faɗa ɗakin su. A ranta tana tsaka irin gawurtaccen wulaƙanci da za ta mishi in har ya kuskura ya dawo gobe. Umma da Hafsat suka bi ta da kallo har ta shige ɗaki. Hafsat ta yi hanzarin dawowa ta kallonta kan ledar kayan tana faɗin, "Umma, bara mu ga kayan." Tana murmushi kawar ma Umma damuwa. Umma ta dawo da hankalinta kan kayan tana faɗin, "Duba da kyau 'yata, kafin babanku ya shigo a kai mishi ajiya za a yi." Hafsat ta buɗe ledar, kayan cosmetic ne da cakuleti da sweet masu kyau, masu shegen kyau. Tana ƙara dubawa ƙulle ledan ta maida ita ɗakin Umma. Ana cikin haka sai ga Abba ya yi sallama ya shigo da yara da Umma suka tarbe shi kowacce da fara'a ɗauke a fuskokinsu. Salma ta ji hayaniyar dawowar Abba, ita ma ta fito ta yi mishi sannu da dawowa. A lokacin limamin masallacin unguwar ya rabka kiran sallar magariba. Umma ta bai wa Abba buta ya fita harabar gate domin yin alwala. Su Usman suka bi shi su ma ɗauke da butocinsu don al'adarsu ne kullum tare da Abba suke zuwa masallaci matuƙar yana gida aka yi sallah. Iyaye mu kula, yana da kyau uba ya dinga koya wa yara zuwa masallaci saboda yau da gobe in suka saba ba sai an sha fama da su ba in suka girma, saboda abin ya shiga jikinsu ya zamar musu sabo. In ma uba bai yi wannan tunanin zuwa da yara ba, ke uwa ki ƙarfafa masa gwiwa, idan har lokacin sallah ya yi ki ba su umarni su tashi su bi babansu masallaci. Allah ya ba mu ikon aikata daidai ya kuma sa mu dace, amin. Umma da su Salma kowa ya yi haramar yin alwala don su ma su gabatar da tasu sallah. Umma ta shige ɗaki tare da ƙaramar 'yarta, su Hafsat ma suka shige nasu ɗakin. Bayan sun ƙare sallah ne suka je suka zubo abinci suka ci, kowa da abin da yake saƙawa a cikin ranshi. Nan Hafsat ta kasa haƙuri ta ce, "Salma, Umma fa bata ji daɗin abin da kika yi ɗazu ba." Salma ta ce, "To me kike so na yi? In tashi in yi ta tsalle ina murna don mai kama da wada ya min kyauta?" Hafsat ta ce, "To laifi ne don ya miki alkhairi?" Salma ta ce, "Mugun laifi mako, dan ni in na tsani mutum wallahi abin hannun shi in yana ja da ƙasa bai dame ni ba. Don da a ce ina nan ya zo.
Ba mai sa in raba shi da tsiyar shi, ba mai sa in raba shi da kayan tsiyar shi. Hafsat ta ce, wai Salma, daɗin me kike ji in kina wannan wautar taki? Ina laifin mai son ka? Duk yadda yake fa ya fi maƙiyinka. Salma ta ce, oh, shi yasa ɗazu na ganki kina ta famar washe baki don an ce ana son ki ko? To ni in bana son ka ba wani ɓoye da zan ma, don ban so in yaudare ka, kai tsaye zan taka maka birki ka san na yi. Hafsat ta ce, ai ko ba ka son mutum bai kamata ka yi mishi wulaƙanci ba. Salma ta ce, ke kika san wannan, ki ta tsayawa kina zubar da aji a banza, ni kam ba da ni ba wallahi. Hafsat ta ce, Allah dai ya sa ki gano gaskiya kawai, amma in za ki dinga shirmenki ki daina yi a gaban Umma saboda tana shiga damuwa. Tana kai ƙarshen zancenta ta miƙe tsaye riƙe da filet ɗin da suka ci abincin da shi ta yi waje. Salma ta bi ta da kallo tana mamakin yadda Hafsat ta kasa fahimtar ta, saboda a ganinta ita ce ya fi dacewa ta fahimci wace ce ita, amma ita ma ta bi sahun su Anty Maimuna uwayen ganin laifi. In ji Salma ba in ji ni ba. Lokacin da Abba ya dawo daga masallaci, Umma ta kai mishi abincin shi, ta bai wa su Usman nasu, ta ɗauko ledar kayan da aka kawo wa Salma ta je ta kai gaban Abba ta ajiye. Ita ma ta zo ta samu wuri ta zauna suna ‘yar hira har ya ƙara cin abinci. Nan ne yake tambayar ledar fa, ta yi mishi bayanin dalla-dalla, ya yi ɗan jim sannan ya ce, me kika fahimta da ita Salmar? Umma ta ce, to yanzu ma 'yar gidan jiya ce, ko kaɗan ba ta yi na'am da shi ba. Abba ya yi shiru sannan ya ce, tun da haka ne kar a taɓa mishi kaya, in ya zo gobe kamar yadda ya faɗa a maida mishi da abin shi. Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, Abban yara, ba kyau fa mayar da hannun kyauta baya. Abba ya ce, tun da har mun fahimci ba ta son shi to mafi a'ala kar a karɓi komai hannun shi. In har aka mayar in ya karɓi abin shi shikenan, in kuma ya ƙi karɓa shikenan an fita hakkin shi. Umma ta ce, to Abban yara, Allah ya kai mu goben. Ya ce, amin amin, amma kuma yana da kyau mu ci gaba da yi musu addu'a. Umma ta ce, wannan ai kullum ne. Abba ya ce, to Allah ya sa mu dace. Umma ta ce, amin. Salma da Hafsat haka suka kwana ba wata doguwar hira tsakaninsu. Ko da safiya ta waye suka ci gaba da hidimominsu waɗanda suka saba har zuwa maraice. Lokacin da Umar ya shigo a guje yana nufin wurin Salma da ke yanka alayyahu ya ce mata, Anty Salma, ga mutumin jiya fa nan ya dawo. Nan take fara'ar da ke fuskarta ta ɗauke, bata ce da shi kanzil ba. Hafsat tana ji ita ma bata ce komai ba, ta ci gaba da zuba shinkafar da ke zubawa cikin tukunya da alamar sanwar tuwo ne take yi. Umma da ke fitowa cikin ɗaki take ce wa Salma, ba mutumin jiya ba ne ya dawo? Umma da ya saurin cewa, shi ne Umma. Umma ta ce da Salma, ki ɗauki kayan da ya kawo ki mayar masa da abin shi tunda shi ma kin gano aibin shi. Salma ta yi wani irin tashi kamar kazar ta shige ɗaki, sai ga ta da hijabi ta sanyo. Umma da kafin Salma ta fito ta sa Umar ya ɗauko ledar ta amsa. Salma na zuwa ta miƙa mata ledar ta ce, gashi ki maida mishi, mu ba mu cin kayan kowa tunda ba ki son shi. Kullum ina miki addu'a, in akwai abin da yake damun ki Allah ya yaye miki shi. Salma da ke fitowa Hafsat da ke fitowa kicin ta ce, amin Umma. Salma ta fita da hanzari cikin zuciya tana saka tsautsayin da ya sa ya dawo shi zai sa ta sauke masa abin da ta tanadar masa. Tana tafe tana sake-sakenta har ta iske shi bakin mota. Gogon yana hango ta ya fara washe baki don bai ma kula da ledar shi ta jiya da ya kawo mata ba. Har ta kawo wurin shi ta tsaya sannan ya hankalta. Nan fa jikinsa ya fara yin sanyi don ya san da wuya in zuwanta zai zama alkhairi. To ni Dije, me Salma za ta yi?